Da ya faru shine tsawa ce, haka nan ƙara ce, wasu kuma suna kiranta girgiza wanda Allah ya turo. Saboda haka yana iya kasancewa girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana zuwa da tsawa da ƙara, kuma sannan da wuta, don abin da ya faru da su kenan. Yana iya zama dutse ne mai aman wuta. Allah yana da hanyoyin hallaka 'yan adam masu yawa. Allah ka tsare mu daga halaka. Saboda haka illa dai abin da Allah ya tabbatar, ƙara ce wanda ta yi sababin mutuwarsu. Wannan ƙaran da Allah ya faɗa bai bayyana mana ƙaran meye ba, amma ka sani akan samu girgizan ƙasa, kuma duk garin da aka yi girgizan ƙasa za ka taras akwai ƙara, akwai kuma akwai girgiza, shine rugugi, sannan na uku akwai wuta. Wuta za ta kama saboda motsin da ƙasan ya yi, wasu wurare za ka samu gobara ya tashi. Saboda haka Allah ya tabbatar ya hallaka mutanen wannan garin. Kuma inda za ka dubi Alƙur'ani, ba wai su kaɗai ne Allah ya hallaka su da wannan tsarin ba. Ita wannan ƙarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana ya hallaka mutanen garin da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wasu al'ummomi biyu na baya waɗanda su ma ya hallaka su da wannan tsari. Na ɗaya shine Samudawa, na biyunsu mutanen Madiyana, ‘yan kasuwa ne, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Waɗannan al'ummomi guda biyun su ma Allah ya musu irin wannan halakan. Wannan shi ya nuna maka darajar malami a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga shi wannan malami da aka hallaka shi, sai Allah ya hallaka alƙaryar da suka kashe shi. Wace irin halaka ya musu? Allah ya ce da ƙara. In ka dubi Samudawa, izgilancinsu ga waye? Ga annabin Allah ne. Samudawa izgilancinsu ga annabin Allah ne. Kazzabu Salihan, sun ƙaryata Annabi Salihu alaihi salam da aka ya samar da mu'jiza na naƙata, wannan taguwar ma suka soke ta. Kaga izgilancin su ga annabin Allah, bayan ma an samar da mu'jizan suka ƙara izgilanci ga wannan mu'jiza. Annabi Salih ya ce, na ba ku kwanaki, na ba ku kwanaki ku jira zuwan azabar Allah. Wan qaddatil ayyam, wanda shi ake ce ma ayyamun nazara, kwanakin jiran zuwan azaba. Suna ganin kamar wasa ne, kwanakin suna ƙarewa. Uhliku sabahal yawmin rabi'i bi sayhatin minas sama'i. A rana ta huɗu, domin kwana uku ya ɗiba musu, kwana ɗaya, biyu, uku sun wuce. Rana ta hudun sai ga tsawa, ƙara daga sama. Wannan ƙarar ta hallaka Samudawa. So kaga halakar iri ɗaya ce da wanda Allah ya bayani a nan. Ai a can ba a ce mala'ika ne ya taho a ƙofar gari ya daka tsawa ba, kuma kalmar iri ɗaya ce. Shi Alƙur'ani yana fassara sassansa ne, baya warware sassansa. Saboda haka yasa in ka dubi labarin Samudawa, Allah ya hallaka su da ƙara na ɗaya. Na biyu, sa'iƙa, an ce tsawa ce. Na uku shine aka ce rajafat min shiddati hal ardu, akwai girgiza, akwai rugugi. Wannan rugugi da tsawa da ƙara, kaga abubuwa guda uku ɗin nan duk sun zo a cikin Alƙur'ani, wanda shi yake nuna maka alaƙar abin da girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana samar da su gaba ɗaya. Don haka sai ya zamanto wuta ta kama kuma suka babbake mutanen garin gaba ɗayansu. Walam yabqa min ajsadihim an-nadara, babu wani wanda jikinsa ya saura. Duk wanda ka duba a garin wuta ta ƙone shi, ba abin da ya rage face wato yadda ka san dai ciyawa ce, kamar wutan daji tafi kan ciyawa, za ka ga karmami na zube. Wannan yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Qamar ita ce aya ta 31. Allah ya ce in sayhatan wahida. Ka dawo ga labarin wannan mutumin da aka kashe. In kanat illa sayhatan wahida, kaga tsawa ɗaya. To haka ma ta Samudawa, Allah ya ce ai babu abin da ya kasance. Wa ma arsalna alaihim, ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, mun aika musu tsawa ɗaya. Fakanu ka hashimil muhtazir, Sai gashi sun zame kamar yayi na wato ciyawar danga wanda aka kada shi. Idan aka ce alhashim, ana nufin yayi. Ma ya bisa wa jafa min alkala'i wa min shajari. Idan ciyawa ya zamanto ta lalace, ta faɗi, sai a kira ta alhashim. Hakanan idan ita bishiya ma ta faɗi, ana kiranta alhashim ko karmami. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Azhari a littafinsa Tahzibul Lugha, yana mujallar na farko, shafin 857. Al-Imam al-Azhari ya ce al-ma'ana annahum badu wa halaku. Abinda Allah yake nufi da ya ce fakanu ka hashimil muhtazir, yana nufin mutanen garin su Samudawa sun ɓace, Allah ya hallaka su, garin babu kowa, garin babu kowa. Idan aka ce in ka dubi garin kamar karmami ko kamar yayi, to in Allah yana nufin garin gaba ɗaya babu ɗan adam guda da ke motsi, dukkansu Allah ya halaka su. Saru ka yabisu shajari, wato Allah yana nufin mutanen garin sun zama kamar busasshen bishiya. Idza ta hattama, idan bishiyar misali wuta ta gama cinye ta, wannan bishiya ta faɗi, to abin da ya saura nata shi ake ce ma alhashim ko kuma ciyawa. Don haka ya ce wa yufhamu mimma taqaddama annama halla bi Samud kana naw'an wahidan min al-iqabi. Wannan shi ya nuna cewar abu ɗaya ne na azabar da Allah ya saukar ma Samudawa. Wa in zukira fil Qur'ani bi salasati asma'in, amma inda zaka dubi Alqur'ani fa, zaka ga nau'in azabar da aka yi ma Samudawa guda uku ne. Mutanen alƙaryar da suka kashe wannan malami. To sai mutane na uku waɗanda Allah ya musu irin wannan azaba su ne mutanen Madiyana. Suwaye mutanen Madiyana? Ita Madiyana tana kan iyakokin da ke tsakanin Siriya da kuma ƙasar Larabawa. Ta fi kusa da Tabuk, birnin Tabuka, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a littafin Albidayatu wan Nihaya, yana mujallar na farko, shafin 184. Idan aka ce Madiyana, Madiyana sunan gari ne. Wannan garin yana kusa da Tabuk a zamanin da, nan ne inda Annabi Shu'aib ya zauna. Shi yasa ake cewa ahlu Madiyana. Sannan kuma kaga yana kusa da ƙasar Larabawa. Abinda malamai suke cewa, mutanen Annabi Shu'aib me laifinsu? Da farko akwai shirka, kafirai ne. To ba shi kadai ba, sannan akwai algishu fil mu'amalati. Duk mu'amalar da za ka yi da mutanen Annabi Shu'aibu sai sun cuce ka. Da za a dawo da Annabi Shu'aibu a yau, da ya dace da mutanenmu, saboda kusan yanzu wanda baya ha'inci sai dai wanda Allah ya yi masa rahama. Abin mamaki, za ka ƙulla hulɗa da mutum, kai kana ganin bari ka taimake shi, shi ko tunaninsa ma tun ma kafin a fara hulɗan ya zai ya cuce ka. Kuma wannan bai tsaya ta sashin kasuwanci ba. Saboda haka yasa duk waɗannan misalai Allah ya saka mana su a cikin Alƙur'ani don mu yi hattara, kar mu manta cewa Allah nan na jiya yana nan yanzu kuma shine har gobe. Shi yasa aka sa mana labarin don ko zai zama mana ishara. Amma wallahi a yanzu lalacewar imani daɗa ƙaruwa yake a maimakon gyaruwa. Imani na jama'a ta sashin mu'amala lalacewa yake ƙara yi a maimakon ya daɗa yin kyau. Alhamdulillah, da yake jama'a son Allah ya ƙaru gare su, kuma muddin akwai son Allah a zuciya, to mu'amala za ta gyaru. Muna da kyakkyawar fata nan gaba insha Allah, amma wajibi ne mu farka, wajibi ne mu'amalarka ka yi tunani, shin akwai cuta a ciki ko babu cuta? Hatta ma'aikacin gwamnati ya kamata ya dubi kansa. Wannan ofishin da kake riƙe da shi, akwai wanda ka cuce shi ta wannan hanya? Don gashi nan an ba da damar ka ɗauki ma'aikata, sai ka ce sai ka biya ni kuɗi. Kaga wannan algushi ne. Saboda ka kayi cuta, don kai ba a ce ka karɓi kuɗin kowa ba. Wata mugunta ma da ake a yanzu, shi talakan dama za a karɓi kuɗin nasa da sauƙi. An san za a ɗauki mutum biyar ne aiki, amma sai a sanar mutum 200 su zo interview.
Mutum 200 nan kuma kowanne ya zo da 50,000. Yanzu don Allah, wannan ba zalunci ba ne? Kai fa za ka ɗauki mutum 10 ko 20, ka sani ba za su wuce haka ba, amma saboda ka cuci bayan Allah sai ka ce mutum 200 su zo, ana sanarwa kuma, amma kowa zai zo zai sai fom, kowane fom kuma 50,000 ne. Talakawa su je, wani ya sai da amfanin gonansa, wani ma bashi zai ci ya sai fom. Kai da ya zo gabanka ka sani ba zai samu ba, ka ɓata lokacinsa tsawon wuni, ba mamaki har tsawa ka mishi, kuma a zuciyarsa ka san ka cuce shi, ka karɓi kuɗinsa, kuma ka san ba zai samu ba. Wannan rayuwa irin ta mutanen Annabi Shu'aibu kenan, kuma wallahi ita muke fama da ita a yanzu. Kuma gwamnati ta ma yadda wannan ba laifi ba ne, saboda gwamnatin kanta tana yi. Za ka samu a ce maka custom za su yi ɗauka aiki ko immigration ko wani abu, ai an san adadin. To kamata yi akan gaskiya a ayyana adadi. Ana son za a ɗauki mutum 10 aiki, to mutane 10 su zo su yi apply. Wannan shine gaskiya. Amma idan gwamnati za ta yadda a tara kuɗin bayan Allah a zuba a asusunta, to kaga gwamnatin ma tana cutan bayan Allah. Allah ka tsare mu. Saboda haka algishu fil mu'amala, mutanen Annabi Shu'aibu mutane ne masu ha'inci ta wajen mu'amala. Ha'inci ta wajen mu'amala babban laifi ne, mu yanzu mu ɗauke shi komi ba. Wa qat'u tariqi alal mujtajina, sannan kuma yan fashi ne. Yan fashi ne, idan mutum ya zo wucewa za su yi mai fashi a ƙwace dukiyarsa. Arsalallahu lahum shu'aiban, sai Allah ya ce kuna buƙatar annabi, sai aka aika musu Annabi Shu'aib. Aikin da Annabi Shu'aibu ya yi a rayuwarsa kenan gaba ɗaya, wanda in ka dubi Alkur'ani kowace sura ka ɗauko za ka ga bayanin da take kenan. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya amurhum bit tauhid, ya yi umarni ga mutanen su kaɗaita Allah, wa yanhahum an shirki, ya hana su shirka ga Allah. Wa amma hum alaihi min qabihil halali, abin da suke yi na mummunar mu'amala, a ringa cin haram a bar halal. To Annabi Shu'aibu ya je ya gaya musu, kuma in ka dubi surorin da Allah ya kawo labarinsa za ka ga nasihar da Annabi Shu'aibu ya yi nasiha ce mai kyau. Yana cewa baqiyatullahi khairul lakum, dan me za ku cuci bayan Allah ta wajen kasuwanci? A yanzu akwai mutumin da yake ganin idan yana da kaya a shago, bara ya saya ₦10, bana a kasuwa ya zama 20, wannan na shagon shi ma ya zama 20. Ta ina ya zama 20? Abin da ka saye shi da sauƙi za ka sai da shi da sauƙi. Abin da ka saye shi da tsada ka sai da shi da tsada. Menene burinka? Annabi Shu'aibu ya ce baqiyatullahi, albarkan da ke wurin Allah shine fatar ka dace. Ba wai tunaninka kai kuɗi da dukiyar wasu ba, domin kana da kaya a shago, tsohon kaya, ka ji labarin kaya ya ƙara kuɗi, ka ce to wannan ma ya ƙaru, me dalili? Ka ce ai idan na sai da wannan ba zan iya sayo wancan ba. To mutane ne za su baka jari dama? Don ka sai da wannan, wato bari ka sai da shi da tsada su baka jari, sai ka sayo mai tsada ka sayar musu. Wannan tunani bai yi ba, kuma bai dace da shari'ar manzon Allah ba. Allah ka samu iya gyara. Allah ya aika Annabi Shu'aibu, fa kazzabuhu wa azauhu, suka karyata Annabi Shu'aibu, suka cutar da shi. Kai ƙarshen ta ma istajalu azaballahi, suka ce kai Shu'aibu, gaskiya harkar mun nan da muke muna samun abinci ba fa za mu bari ba. Idan akwai abin da za ka yi ka ce Allah ya kawo azaban, muna jira. Shi dama Allah yana son irin wannan, dan akwai hanyar da zai maganin masu haka. Fa arsala alaihimul azab, sai Allah ya aika musu azaba. Ita wannan azabar yaya take? Iri ɗaya ce da azabar Samudawa, iri ɗaya ce da azabar da Allah ya hallaka mutanen alƙaryar da suka kashe mumini saboda ya musu nasiha. As-saiha, Allah ya aiko musu saiha kharija anil ma'hudi, wata ƙara ce ta zo ga mutanen garin, wannan ƙaran ba su taɓa jin irin ta ba a duniya. Rajafat min shiddati hal ard, saboda tsananin ƙaran sai da ƙasa ta girgiza. Mutumin da ya ce zai faɗa da Allah, wallahi ya shiga uku, saboda Allah shi ya mallaki komi. Duk.
Duk abin da Allah ya so ya maka azaba da shi zai maka. Allah ka mana tsari. To wannan in ka dubi Suratu Hudu aya ta 94, Allah maɗaukaki ya ce walamma jaa amruna, lokacin da al'amarinmu na azabar da suka nema ya zo, najjaina Shu'aiban, mun tseratar da Annabi Shu'aibu, walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, mun tserar da su da wata rahama. Allah bai gaya mana ba ya aka yi Annabi Shu'aibu ya bar garin, ya aka yi ya tsira, Allah bai faɗa ba. Ya ce amma da Annabi Shu'aibu da muminai Allah ya tseratar da su ta wata rahama. Wata rahama bai bayyana ta ba, shi ma manzon Allah bai bayyana ba. Allah yana da hanyoyi na tseratar da bayinsa. Saboda haka yasa idan azaba ta zo, Allah yana iya tseratar da mumini da duk hanyar da shi Allah ya nufa, kuma kowace hanya ta tsira ana kiranta rahama. Sai Allah ya ce wa akhadhatil ladina zalamu sayhatu. Kaga aka ce as-sayhatu, kaga ya dace da wannan azabar da aka yi wa mutanen da suka kashe wannan mai wa'azi. Allah ya ce wata tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, fa asbahu fi diyarihim jasimina, sai ga sun wayi gari a gidajensu suna gurfane. Kaga su ma Allah ya hallaka su da tsawa. Wannan azabar ta sa gaba ɗaya suka faɗi, fatalabbadu bil ardi, duk garin babu wani mai motsi saboda ƙarar da ta zo, ƙaran ba su taɓa jin irinta ba. In ka dubi tafsirin littafin tarihi na Ibn Kasir, Al-Bidayat wa Nihaya, a mujallar na farko shafi na 188. To wannan ma'anar ta dace da wato irin azabar da Allah ya musu, don Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana yadda ya yi azaba ga mutanen Madiyana, kamar yadda aka samu bambancin kalmomi ta wajen bayanin azabar da Allah ya wa Samudawa. Hakanan in ka tattaro ayoyin Alkur'ani waɗanda suka yi bayani game da yadda Allah ya hallaka mutanen Annabi Shu'aib, to zaka ga nan ma an samu bayanai daga Alkur'ani daban-daban, amma duk mahaɗarsu guda ce, mahaɗarsu guda ce. Saboda haka yasa in ka dubi yanda Allah ya hallaka Samudawa, zaka ga sak haka Allah ya hallaka mutanen Annabi Shu'aibu. Don haka in ka dubi Suratu Hudu aya ta 67, da Allah ya kawo labarin ya ce wa akhadha alladhina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha. Sai Allah ya ce ala inna samuda kafaru rabbahum. Haka ne ko? Sai ce ala bu'dan li samud. Kaga yadda Allah ya magana game da su Samudawa kenan, ya tabbatar da cewa tsawa ta kama su. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. To haka in ka dawo ga mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam a Suratu Shu'ara, Allah ya ce fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wato kalmomin da Allah ya amfani da su ta wajen bayanin hallaka mutanen Annabi Shu'aibu da aka yi a kansa, musamman Ibn Qayyim al-Jawziya yayi bayani, yayi sharhi, domin akwai fa'ida tattare da labarin nasu. Zaka gani a littafinsa Bada'i'ul Fawaid a mujallar na farko shafin 126. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce akhbara subhanahu anil azabi alladhi asaba bihi qauma Shu'aibin bi salasati umurin. Allah ya bayyana irin azabar da yayi wa mutanen Annabi Shu'aib ta al'amura guda uku, abubuwa guda uku. Ya ce kulluha mufradatul lafzi, kowane ɗaya lafazinsa daban ne. Mutane ɗaya ne, mutanen Annabi Shu'aibu, ‘yan kasuwa, azzalumai, kafirai, Allah ya hallaka su. Amma in ka dubi Alƙur'ani, kalmomi guda uku Allah ya kawo ta wajen bayanin siffan da aka hallaka mutanen Annabi Shu'aib. Na ɗaya, arrajfatu. Allah ya ce girgiza, wato shine rugugi ya kama garin. Kaga wannan rugugin shi ma bayaninsa ya zo a tarihin hallaka Samudawa. Mutanen Annabi Shu'aib su ma an samu wannan rugugi. Ta ina? Zaka gani a Suratul A'raf aya ta 91. Allah ya ce fa akhadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Kaga ya kawo kalmar arrajfa. Arrajfa shine rugugi, ƙara. Na biyu fa azzulla.
Allah ya kawo kalmar inuwa. Allah ya kawo kalmar inuwa, wannan ita ce ta zo a suratu Shu'ara aya ta 189. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wata azaba ta ranar inuwa ta kama mutanen Annabi Shu'aibu, sai Allah ya tabbatar da azabar mummuna ce, ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Lallai wannan ya kasance azabar wani yini mai girma, azaban da Allah ya halaka mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa, Allah ya kare mu. Sai na uku Allah ya ce as-sayhatu, ƙara. Kaga an samu rugugi, an samu inuwa, an samu ƙara. Wannan kalma ta ƙara ta zo a suratu Hudu aya ta 94. Allah maɗaukaki ya ce walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce jama'a lahumus salasa. Allah ya hada musu abubuwa guda uku. Na ɗaya, innar rajfa bada'at bihim. Da farko abin da ya faru shine sun ji girgiza, wato rugugi a garin. To dama in ka dubi tsarin duniya gaba ɗaya, duk ƙasan da ake girgizan ƙasa za ka ga da zaran sun ji alama fita waje suke yi, ba a zaunawa a cikin ɗaki. Da zaran an ji alamar ƙasa tana motsi, to idan kana ɗaki ne ka fita, ka nemi fili inda babu wani gini kusa da kai, saboda gini zai faɗo kanka. Shi yasa babban wato mataki na farko na tsira idan an ji alamar girgizan ƙasa shine mutum ya bar ɗaki. In kana ɗaki ne ka bari, idan kana mota ne ka fita, idan ka nemi fili inda babu kowa. Wannan kar ka ɗauka daga yau aka fara, zamanin Annabi Shu'aibu sun riga sun sani. Saboda haka sai Allah ya fara kawo girgizan ƙasa. Da aka samu girgizan ƙasa, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya, fa asharu fil fada'i, sai mutanen garin suka fita bayan gari, kowa ya bar cikin gini saboda kar gini ya rufka kansu. To Allah Maɗaukaki dama abin da yake so kenan, girgizan dama ya fito da su ne. Da suka fito fili, khawfan min suqutil abniyati alaihim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda ba sa son gini ya rufka kansu, shi yasa suka fito fili. Fa darabathum ash-shamsu biharriha, suna fitowa fili sai suka ji wani zafin ranar da ba su taɓa jin irinsa ba. Rana ta yi wani irin zafi, zafin mai tsananin gaske. Wa rufi lahum zulla, sai Allah ya turo gajimare. To tun da kaga ga gajimare, dama ba ka son zama a cikin gini don kar ya rufka kanka saboda girgizan ƙasa, kuma ga zafin rana, yanzu kuma ga wani gajimare ya zo ya ba da inuwa. Kaga ba inda ya kamata a tarsa gindin wannan gajimaren. Shine suka haɗu gaba ɗayansu a gindin wannan gajimare. Rafa'at lahum zulla fahuri'u ilaiha yastadhilluna biha min ash-shamsi fa nazala alaihim al'azab. Sai Allah ya saukar da azaba ma wannan gajimaren, yana tare da ƙara. Ƙara ita ce abu na ƙarshe da suka ji, sai dai kawai suka samu kawunansu a lahira, amma Allah ya gama da su. Saboda haka yasa idan Allah zai hallaka bawa, bawa ba shi da wata dabara. Kullum fatarka Allah ka kyauta ƙarshen mu. Amma maganar wai mutum ya iya faɗa da Allah abu ne wanda ba zai yiwu ba. So kaga in ka dubi waɗannan labarai zaka ga sun yi kama da labarin da muka karanta na suratu Yasin. Gaba ɗaya tsarin halakar iri guda ce, kuma babu inda Allah ya ce mala'ika ne ya zo ya yi wannan tsawar, da tsawar da ta hallaka Samudawa, da tsawar da ta hallaka mutanen Annabi Shu'aibu, da tsawar da ta hallaka waɗanda suka kashe malami wanda labarin su ya zo a suratu Yasin, duk iri guda ne. To sannan ma akwai mutane kashi biyu wanda Alƙur'ani ya zo da bayanin su, amma malamai ba sa kawo su. Dalili, saboda su labarinsu ya bambanta da waɗancan. Waɗannan mutane kashi uku da muka yi bayani, da waɗanda suka hallaka wannan bawan Allah da yake nasiha kar a kashe manzanni, wanda labarinsu ya zo a suratu Yasin, da kuma waɗanda suka annabi Allah ya hallaka su a zamanin Samudawa, mutanen Annabi Salihu kenan.
Sai kuma waɗanda Allah ya hallaka su a zamanin Annabi Shu'aib alaihi salam. Duk waɗannan Allah ya hallaka su, makomarsu wuta ce a ranar tashin kiyama. Saboda haka tsarin su guda ne. Kaga kenan babu tsira gare su a ranar tashin kiyama. Allah ya hallaka su a duniya, idan an tashi a lahira su shiga wuta. To amma akwai wasu mutane kashi biyu waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, su ma an hallaka su da tsawa, amma cikin ikon Allah, Allah ya sake tada su, ya ba su rai. Ya sake tada su, ya ba su rai. Kuma wasu daga cikinsu ma sun samu dacewa da yardan Allah, saboda haka kaga a lahira 'yan aljanna ne, ba 'yan wuta ba ne. Na ɗaya su ne mutane 70 da Annabi Musa ya zaɓa. Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutane 70 min bani Isra'il miqati rabbihi. Abin da ya faru lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawarsa da Allah akan ya samo littafin Attaura, daɗewar da Annabi Musa ya kafin ya dawo, sai banu Isra'ila suka koma bautan maraƙi, suka koma bautan ɗan maraƙi. To wannan bauta na ɗan maraƙi da suka yi ba ƙaramin laifi ba ne, saboda shirka ce. To tunda sun yi laifi ma Allah, wannan ya zo ta labarin da aka samu. Akwai hadisi mai tsawo wanda ake kiransa hadisul futun, mun yi magana a kansa a baya. Wannan hadisin yana da tsawon gaske, yana ɗauke da labarin sharhin labarin Annabi Musa alaihi salam tun daga samun annabcinsa har dai zuwa lokacin da ya tseratar da banu Isra'ila daga Misra. Hadisi guda ne mai tsawo, kuma za ka ga wannan hadisin a littafin tafsirai, kamar misali tafsirin Ibn Kasir. Ya zo da fassaran ayoyi da kuma kalmomi da aka samu a tarihin Annabi Musa alaihi salam. Wannan shi yasa malaman hadisi suke kiran shi hadisul futuni. Hadisul futuni, hadisin da yake ɗauke da labarin fitinar da Allah ya ma Annabi Musa, saboda Allah da kansa ya faɗa, ya ce wa fatanna ka futuna. Don haka Annabi Musa ya samu fitina, fitinar ba kaɗan ba. To wannan hadisin shi ya yi bayani game da irin fitincinun da Annabi Musa alaihi salam ya samu. Wannan zaka gani a littafin tarihi na Ibn Kasir, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na 2, shafi na 181. To lokacin da Annabi Musa ya tabbatar da banu Isra'ila sun bauta ma ɗan maraƙi, to wannan ya tabbatar laifi ne mai girma aka yi ma Allah. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 70 daga cikin banu Isra'il. Waɗannan mutane 70 alladhina ikhtarahum Musa alaihi salam su ne masu tsarki, waɗanda akwai tabbacin ba su bauta ma ɗan maraƙin ba, kuma su ne mutanen da ake ganin sun fi kowa hankali. Saboda haka sai Annabi Musa ya tafi tare da waɗannan, aka tafi dutsen Tur akan a nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma bayi shirkan da aka yi musu. To lamma ja'a Musa wa banu Isra'il, a lokacin da Annabi Musa da banu Isra'il suka isa ga wannan dutse, faqalu jama'atuhum, sai dukkansu suke cewa, ya Musa, sallana an yuftaha lana babu taubatin nasna'ha. Ka roƙi Allah ya buɗa mana wata ƙofa da za mu amfana da ita ta wajen samun tuban Allah. Fa yukaffar anna ma amilna. A dalilin haka Allah zai gafarta mana. Ana cewa su suka nema tun ma Annabi Musa bai zaɓe su ba, su suka fara ba da shawaran a zaɓo mutum 70 waɗanda za su je ga Allah su nemi gafaran Allah akan shirka da aka yi. Ana fito da banu Isra'ila daga kogin Masar, abu na farko da suka yi ma Allah shine shirka. Wannan shi yake nuna maka waye ba Yahudi. Mutane ne masu saɓani. Annabi Musa ya wahala da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka da suka faɗi wannan, Annabi Musa ya zaɓa. Saboda haka sai Annabi Musa ya zaɓa la ya'lu khaira khiyar bani Isra'il. Suwaye Annabi Musa ya zaɓa? Ya zaɓi manya waɗanda duk wanda ya gansu ya san mutanen ƙwarai ne, ba su da wata shaidar banza, ba a taɓa samun su da wani halin tsiya ba. Wa man lam yushrik fil ijli, sannan ba su yi bautan ɗan maraƙin ba.
Fantalaka bihim yas'alu lahum tauba. Saboda haka sai Annabi Musa ya tafi da waɗannan. Da aka je dutsen Tur, Annabi Musa ya roki Allah ya gafarta wa banu Isra'ila saboda wakilcin waɗannan mutane 70. To wannan labarin su ya zo ma a suratul Baqara, wanda ƙarshen ta ma suke cewa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi ƙiri-ƙiri. Mai ya faru? Farajafat bihimul ard, ƙasa sai ta kaɗa, sai ƙara. Wannan ƙarar sai suka mutu gaba ɗayansu a wurin, gaba ɗaya sun mutu, mutane 70. To wannan abu ya damu Annabi Musa alaihi salam. Istahya nabiyullah, annabin Allah hankalinsa ya tashi. To ya Allah, ga abin da ya faru na laifi a can doron ƙasa, mun zaɓo manyan mutane mun taho saboda neman gafaranka, nan kuma ka hallaka su. Yanzu ni in na koma me zan ce musu? Me zan ce masaura? Wannan dalilin ya sa albarkan Annabi Muhammad ta bayyana. Domin a daidai wannan lokaci, in ka dubi suratul A'raf aya ta 155, Allah maɗaukaki ya ce waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 saboda haɗuwa da mu, ya'taziruna ilaihi min ibadatil ijli, za su nemi Allah ya yafe musu saboda sun bauta ma ɗan maraƙi. Allah ya ce falamma akhadathumur rajfatu, a lokacin da rugugi ya kama su, kaga yana nufin tsawa, ƙara ta kama banu Isra'ila, mutane 70 ɗin da duk sun mutu. Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ya Allah, law shi'ita ahlaktahum min qablu wa iyaya, inda ka so da ka hallaka mu tuntuni ma tun ba mu zo wannan dutsen ba, da ni da banu Isra'ila ɗin duk zaka iya hallaka mu. To amma a tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu Allah zaka hallaka mu gaba ɗaya saboda abin da wawaye suka aikata? Sannan Musa shi kansa ya sani ba da iko ya tambayi Allah. La yus'alu amma yaf'alu, ba wanda ya isa ya ce ma Allah don me kai. Idan kana ganin kana da hankali, Allah ne ya baka. Saboda ka babu wani tunaninka da zai sa ka iya cin gyaran Allah, babu shi. Nan take Annabi Musa ya gane, sai ya ce in hiya illa fitnatuka, ba shakka wannan fitinar ka ce, don Allah kana fitinar bayi da abin da kai nufi. Ka ji ai ya ce tahdi biha man tudillu biha man tasha'u, wani ya bata ta dalilin fitinar da kai masa, wani ya shiryu ta dalilin fitinar da kai masa. Shi yasa ya ce tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Sai Annabi Musa ya ce anta waliyuna, mu dai babu mai jibintar mu sai kai, faghfir lana, don haka ka yafe mana, warhamna, ka mana jin kai, wa anta khairul gafirina, kai ne mafi alkhairin masu yafewa. Kaga waɗancan sun riga sun mutu, Annabi Musa sai zama wakilin su yana roƙa musu gafaran Allah. Bayan Annabi Musa ya gama addu'a sai Allah ya ce to na ji, amma ga sharaɗin tuban. Sai ya kawo labarin zuwan Annabi Muhammad. Alladhina yattabi'una rasulal ummiyya nabiyya, duk wanda ya bi Annabi Muhammad to cikin Yahudawa yana samun gafaran Allah, wanda ko ya ƙi bin manzon Allah to ba zai samu gafaran Allah da shiryarsa ba. Bayan haka sai Allah ya tada su da rai. Saboda kai sa Allah ya taɓa hallaka banu Isra'ila da ƙara kuma ya sake ba su rai, wanda wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya ƙirga musu a suratul Baqara. To sai na ƙarshe, mutane na biyar waɗanda su ma hakan ya faru da su, Allah ya ba mu labarin su a suratul Baqara aya ta 243, mutanen da Allah ya hallaka su da tsawa, inda Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Ko ka taba gani ko ka san labarin mutanen da suka bar gidajensu suna dubun dubata? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ka san labarin ko baka sani ba? Wato an taɓa samun wasu mutane da suka bar gidajensu, Allah ya ce kuma ba kaɗan ba, wa hum ulufun, dubun dubata. Me yasa suka bar gidajensu? Hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Ba sa son su mutu, saboda haka suka bar gidaje. An ce annoba ce ta sauko, saboda gudun annoban suka bar gidajensu. Faƙala lahumullahu, sai Allah ya ce mutuwar kuke gudu, mutu, to ku mutu a inda kuka taru.
Saboda ka wanda zai guji annoba dan kar ya mutu, aikin banza yake. Ko babu annoba sai ka mutu. Summa ahyahum, kaji abin da Allah ya ce, sai Allah ya raya su. Kaga da ya kashe su, sai Allah ya raya su. Shine sai Allah ya ce inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah mai yawan falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba su godiya. Allah mun gode. Allah bai bayyana wannan alƙarya kamar da kaga wannan aya ita kadai ce a cikin Alƙur'ani. To haka nan Allah bai bayyana shin zamanin wani annabi ne ba a sani ba, wani gari ne ba a sani ba, yawan mutanen ba a sani ba, amma dai darasin yana nan a bayyane. Ai Allah ya faɗa me yasa ya hallaka su, sun bar gidaje don gudun mutuwa. Ashe kaga gudun mutuwa yana iya zama laifi idan zai shafi tauhidinka, idan zai shafi aqida. Abdullahi bin Abbas shine wanda aka samu yana cewa ya ɗan yi bayani game da wannan garin, ya ce wa hum 4000, mutum 4,000 ne, kharaju firaran min at-ta'uni, sun bar gidajensu saboda gudun annoba, famatu sai suka mutu. Famarra alaihim nabiyyun min al-anbiya, sai ga wani annabi ya zo wucewa, da annabin ya taho fada'a rabbahu, sai ya roki Allah, ya ce Allah ka raya su, rabbahu an yuhyiyahum fa ahyahum Allah, sai Allah ya tada su. Amma ko wannan fasara da aka samu daga Abdullahi bin Abbas ba shi da wani inganci, domin babu wanda zai iya bayanin sai manzon Allah. Shi kansa Abdullahi bin Abbas bai jingina bayanin sa ga Annabi Muhammad ba, saboda haka yasa yana iya zama labari ne na Banu Isra'il. Illa dai Allah ya tabbatar mana ya taɓa hallaka wasu mutanen alƙarya dubun dubata saboda sun guji mutuwa. Wannan shine laifinsu. Dan in ka dubi ayar abin da Allah ya faɗa kenan, kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti faqala lahum Allahu mutu. Me laifinsu? Sun bar gari saboda tsoron mutuwa. Saboda kai sa ita mutuwa idan ka ji tsoronta a hanya mai da ya dace, wannan babu laifi. Idan mutum ya ji tsoronta a hanyar da bai dace ba, yana iya samun laifi. Bare ma akwai hadisi da aka samu, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughni hadarun min qadarin, ita hattara ba ta wadatar maƙaddara. Wato abin da ake nufi, idan Allah ya riga ya kaddara, duk hattaranka sai ka mutu. Idan da a ce akwai wanda hattara za ta yi masa maganin mutuwa, ina ganin da likita ne, saboda kaga likita shi yake raba mutane ma da cutar da za ta kai ga ajalinsu. Amma kwatsam sai ka ji an ce Dakta ya mutu. Kaga kenan ashe hattara ba ta wadatar maƙaddara, illa iyaka ka zauna cikin shiri, ka gyara ayyukanka kafin mutuwar ta zo. Allah ka samu iya. Sai annabi ya ce wa du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Saboda haka ita addu'a tana amfani ga musibar da ta sauko, haka nan musibar da ba ta sauko ba, addu'a tana amfani a kanta. Saboda haka yasa ita addu'a bai kamata musulmi ya bata ba a ko da yaushe. Kamar yadda manzon Allah yake cewa idan ka yi addu'a, ita wannan addu'an tanzilu, idan innal bala'a la yanzilu, Allah ya riga ya kaddara bala'i, saboda haka ga bala'i yana saukowa, kai kuma sai ka yi addu'a, to sai annabi ya ce fayalqahu du'a, sai addu'a ta tari wannan bala'in da Allah ya kaddara, fayatalijani, sai su yi ta dambe suna ta kokuwa. Wannan bala'in shi sai ya zo gurinka, domin Allah ya riga ya kaddara wannan bala'in ya same ka, to shi kuma sai Allah ya kaddara ka yi addu'a. Don haka da ka yi addu'a sai addu'an ta je ta tari bala'in, suna ta dambe har ka mutu. Ba su gama damben ba har sai an tashi a kiyama za su gama wannan kokuwan. Shi ne manzo Allah ya ce fa ya talijani ila yawmil qiyama. Ai kaga ka tsira. Dama amfanin addu'a kenan. Addu'a za ta tari bala'i su dinga dambe suna ta kokuwa, addu'an nan ta nace ba za ta bar bala'in nan ya sauko ba har ka gama rayuwarka bala'in bai sauko ba saboda addu'a ɗaya da kai. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7739. Hadisin ya inganta mawqufan ala Ibni Abbas, ya inganta ta hadisin Abdullah bin Abbas, amma jingina shi ga manzon Allah nan ne riwayar da take da rauni.
Zaka gani a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5448. Kuma zaka gani a tafsirin Ibn Kasir, yana mujallar na farko, shafi na 93. Saboda haka yasa ita addu'a tana da albarka, bai kamata musulmi ya daina yin ta ba a rayuwarsa. In ka samu, kare samun ka ya raba ka da addu'a. Idan ka rasa, kada rashin ka ya raba ka da addu'a. Kuma idan kana addu'ar, kar ka sa rana, kar ka sa ma ranka cewa zuwa ranar kaza in ma ban samu ba zan daina. Wannan laifi ne. Shi musulmi addu'a yake babu fashi. Idan Allah ya baka, ka ƙara godiya. Idan bai baka ba, ka daɗa tirje ma addu'a, saboda babu mamaki akwai laifin da kake ma Allah baka sani ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.